أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da karatunmu a cikin addu'o'i garkuwar musulmi, darasin da muka fara a satin da ya wuce, wato addu'a garkuwar musulmi. A darasin da ya gabata mu yi muƙaddima ne kamin mu shiga darasin littafin. A yau insha Allah za mu shiga wato addu'a ta farko, wadda za mu shiga abin da ya shahi addu'a ta shiga kwana. Wato abin da za ka yi lokacin da za ka shiga kwana, wato kamin ka kwanta za ka je ka yi arwalla, wato yadda kake arwallarka ta sallah. Sai ka zo ka zauna ka ɗaga hannuwanka, wato ka yi addu'o'i ka wadda za mu gansu. Za ka karanta wato Suratul Ikhlas, ga ta nan, Qul huwallahu ahad, mutum ya karanta ta tun daga farkonta har zuwa ƙarshe. Sannan ya shafa wato jikin shi, ko mu ce karanta Qul a'udhu birabbil falaq da Qul a'udhu birabbin nas. In ya karanta wannan sai ya shafa ma jikin shi ƙafa ɗaya kenan. Sai ya sake karantawa kashi na biyu, Qul huwallahu da Falaq da Nasi, ya koma ya shafa ma jikin shi, ya sake karanta ya shafa ma jikin shi, bi ma'ana karanta su su uku kenan. To don haka wato wannan su ne addu'o'i na shiga kwana. Idan ya karanta su sai ya shafe jikin shi gaba ɗaya. Ya karanta Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas. Kenan wannan su ne addu'o'i wato na shiga kwana. In ka ƙara wannan, wato sai ka shiga abin da ya shahi a Ayatul Kursi, kamar yadda za mu ganta, wato ga ta nan. A nan ƙasa sai ka karanta Ayatul Kursi, wato Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum har zuwa ƙarshe. Ka ƙare sai ka karanta Amanar Rasulu, ita ma ga ta nan, wato har zuwa ƙarshe. Addu'o'in ga su nan an jera su, wato saboda dama abu ne wanda mutum ya san shi, shi yasa aka kawo mishi su a gajarce, wato ba a ciko su gaba ɗaya. Yanzu na kaga Qul huwallahu ahad, Qul a'udhu birabbil falaq, Qul a'udhu birabbin nas. A dai musulmi ko wani iri ne dai ya iya karanta wannan surori. Da haka ya karanta Qul huwallahu ahad, Falaq da Nasi, ya ƙare ya karanta Ayatul Kursi, ya Amanar Rasul, ya shahe jikin shi. Kenan sai ya kwanta da koton shi na dama, wato koton shi na dama. Wannan shine addu'o'i da Annabi ya kasance yana karanta idan zai shiga kwana, wato don neman tsari da kuma neman kariya a wajen Allah. Sai Allah kare ka daga duk wani abu da zai iya cutar da kai da kuma miyagun mahalkai da shaiɗan zai iya kawo maka a lokacin da kake kwana. Wannan shine abin da wato za mu fara da shi a yau insha Allah.